Bayan haka, 'yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu za mu gabatar muku da muhimman abubuwa guda huɗu waɗanda suka faru a yaƙin Rasha da Ukraine. A ɗazu ashirin da muka gabatar muku, inda za ku ga da yawa daga ciki waɗanda suka riski farko, mun yi take da cewa wato Ukraine ta kashe, wato Rasha ta kashe sojojin Ukraine kimanin mutum 230. Wannan shine taken wancan shiri. To sai dai kuma a cikin rahoton, ko mu ce a cikin shirin, ba za ku ga wannan rahoto ba saboda an samu kuskure na ainihin wato aiki a daidai wannan lokaci. Hakan ce ta sa na ga cewa ya zama dole mu sake gabatar da wani shirin domin mu haɗa da wani domin mu kawo muku cikakken bayani game da wancan hari wanda ainihin wato ko sojin Rasha suka kai akan sojojin Ukraine. To saboda haka muhimman abubuwa ne guda huɗu za mu haɗa muku su a cikin wannan shirin a yanzu insha Allahu ta'ala. Abu na farko shine wanda shine zai zo a farko a cikin wannan shiri a yanzu, shine wato ƙungiyar tsaro ta NATO ta tura da jiragen leƙen asiri zuwa Romania don sa ido akan ayyukan Rasha a Ukraine. Kamar yadda Al Jazeera ta wallafa cewa a yau Juma'a ƙungiyar tsaro ta NATO ta bayyana cewa za ta ɗauko wasu jiragen leƙen asiri waɗanda suke aje a wato ko Jamus, za ta kai su Romania domin wato don su zama kusa-kusa da birnin Ukraine domin sa ido akan ayyukan Rasha a cikin wato ko a cikin Ukraine. A taƙaice dai ƙungiyar tsaro ta NATO ta ci alwashi, ko mu ce ta ɗau gabaran bawa Ukraine kariya ta hanyar amfani da wasu jirage waɗanda suke jirage ne na leƙen asiri. Ta yadda idan Rasha ta kawo farmaki ko kuma duk shirin da za ta yi za su ke gani, hakan zai taimaka musu wajen bawa Ukraine kariya. To daga nan za mu gane cewa Ukraine ta zama wata ƴar ƙanƙanuwar ƙasa a gaban ƙasashen Turai. Tun ƙasashen Turai na ikirarin cewa ainihin wato Ukraine tana faɗa da Rasha ko Rasha tana faɗa da Ukraine ne, su kawai masu taimako ne, da ƙarshe kusan ma ita sun shiga wannan faɗan, amma ba gaba ɗaya ba. Domin suna fitowa a fili suna irin wannan magana. Kusan sun maida Ukraine a matsayin wata ƙaramar ƙasa a gabansu wacce suka yi mata rumfa, ta yadda duk abin da Rasha za ta kawo wa wannan ƙasa farmaki su kuma za su tarewa wannan ƙasa. Ba shakka wannan shiri da ƙasar ƙungiyar NATO ta yi shiri ne mai girman gaske wanda zai ƙara zama barazana sosai a cikin wannan yaƙi. Kuma wannan ya isa ya ƙara haska mutane cewa akwai abin da zai iya biyo baya na barazanar shiga yaƙin duniya na uku. Suka ce jami'an leƙen asiri na ƙasar Amurka suna nan suna bincike kan wasu rahotanni guda 500 da aka samu cewa wasu abubuwa sun fashe, wato wasu abubuwa kamar na fashewa kamar bama-bamai waɗanda ba a tantance ba, amma kuma a ƙarfafa zaton cewa jirage marasa matuƙa ne. To kamar da dai kuke gani, yaƙin Rasha da Ukraine ya ƙara ɗaukar zafi, abubuwan sun ƙara tada hankali kuma barazana ta ƙara girmama. Ba abin da za mu yi sama da mu yawaita addu'a akan Allah zaunar da duniya lafiya. Ni dai bana goyon bayan fitina duk inda take. Domin fitina idan ta zo, kamar da Allah ce wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa, ku kiyaye fitinar da ba masu laifi azzaliman da suka janyo ta za ta shafa gaba ɗaya kadai ba, za ta shafi kowa da kowa ne. Da haka muna jin tsoron wannan yaƙin. Tun yanzu ma ta dalilin wannan yaƙuƙuwan an shiga matsalar tsadar kayan abinci da abubuwa da yawa. To ya kuma idan abin yayi girman da zai kai ga sauran ƙasashen duniya su kaure, abin ya koma wato yaƙin duniya na uku. Allah ya kyauta. A muhimmin abu na biyu da za mu tattauna a kai da na uku da na huɗu shine abin da muka gabatar muku a cikin wancan shirin cewa Rasha ta kashe sojojin Ukraine a ce wata kimanin mutum 230. Abu na biyu shine yaya zaman sulhu ya kaya tsakanin Rasha da Ukraine da Turkiya, wacce ta zama kamar ita ce wato mai yin sulhu tsakanin ƙasashen guda biyu. Abu na huɗu wanda za mu kawo muku a cikin wannan shiri shine fusatar da ƙasar Rasha ta yi da ainihin wato ko Birtaniya, inda ta kori jami'anta daga cikin ƙasarta.
To yanzu kuma abin da ya rage shine sauran rahotanni guda uku wanda muka ce za mu cike da su. To amma gabanin haka bari mu ba da wannan saƙon sai mu ci gaba.
Assalamu alaikum. Sunana Abdullahi Yunus, mai cibiyar Kashful Alil. Cibiyar Kashful Alil mun sake inganta magungunanmu. Sannan muna gode wa Allah da yadda ake samun waraka daga cutar HIV. Muna godiya da al'ummar da suke ba mu lambobin yabo daga sassa daban-daban na duniya akan yadda ake samun waraka daga wannan cuta ta HIV. Ina masu fama da matsalolin raunin mazakuta da cututtuka na sanyi, cutar hawan jini da kuma ciwon hanta hepatitis A, B ko C, tare da diabetic ciwon siga, cutar kidney, duk muna ba da magani. Za ku same mu a babban hedikwatar mu da ke Maiduguri, babban layi daidai masallacin Yarobawa saman Bene. A jihar Kano muna Zoo Road daidai Shoprite ɓangaren Lilo na yara saman Bene Maria Plaza. A birnin tarayya Abuja muna Kuje titin Union Home P&D Plaza. Al'ummar jihar Gombe za ku same mu a Gadan Malale Bureau cikin Ummi Plaza.
A jihar Kaduna muna Rigasa Dattawa cikin Musayyab Plaza. A jamhuriyar Nijar muna babban kasuwan Maradi, kallacin tsohuwar likitan Maka, Grand Marche de Maradi. Sannan mutanen babban birnin Yamai muna kusa da Al'izza, daidai Rome Point Police Secor, jikin likitan Maka. A jihar Adamawa cikin Mubi za ku same mu a kusa da kasuwa Benin Alhaji Usman Giwa, saman Bene, shago mai namba 17. Al'ummar jihar Bauchi za ku same mu a titin Gwallaga kusa da babban masallacin Izala cikin AIB Plaza, shago mai namba 13. Albishirinku al'ummar jihar Katsina, za ku same mu a ƙofar Kaura, opposite Islamiyyan Riyadul Qur'an, Aminu Ɗan Baba Plaza, saman Bene, shago mai namba 4. A jihar Lagos za ku same mu a Agege. Al'ummar jihar Sokoto za ku samu wakilanmu a Abubakar Road, Makera Plaza, shago mai namba 25. Sannan muna tura magungunanmu a duk inda kuke a faɗin duniya.
Yaƙin Rasha da Ukraine na ƙara ɗaukar zafi a cikin wannan shekarar a daidai lokacin da mutane ke sa ran a kawo ƙarshen yaƙin a farkon wannan shekarar. Duk da kasancewar mutane da yawa sun yi hasashe kuma sun sa ran a kawo ƙarshen yaƙin Rasha da Ukraine a farkon wannan shekarar ta 2023, sai da yaƙin ya zo da wani sabon salo inda ya ƙara ɗaukar zafi sama da baya, sama da kuma yanda ake zato. A jiya Alhamis, ma'aikatar tsaron Rasha ta bayyana cewa ta kashe wa Ukraine dakaranta sama da mutum 200, inda ta bayyana cewa ta kashe mutum 230 a kudancin Donetsk bayan wata mummunar fafatawa da aka yi tsakanin ɓangarorin guda biyu. Daga ɓangaren Ukraine bata karyata wannan adadi da Rasha ta ce ta faɗa ba, duk da yake Zelensky ya bayyana a gidan talabijin yana mai musanta kasancewar abin da Rasha ta yi kirari cewa ta mamaye birnin Soledar. A cewarsa wannan magana ƙarya ce sam, kawai dai ana ci gaba da fafatawa ne tsakanin ɓangarorin guda biyu. Kuma a cewarsa sojojinsa suna ƙoƙari matuƙa don ganin sun ƙwato 'yancinsu. A game da zaman sulhu da aka yi tsakanin Rasha da Ukraine wanda Turkiyya ita ce a tsakani, wanda muka gabatar muku da shiri akai na musamman, inda muka ce ainihin wato ko suna tattauna akan muhimman abubuwa guda uku, wato buɗe ƙofar jin kai tsakanin ƙasashen guda biyu, tsakanin Rasha da Ukraine, abu na biyu musayar fursunoni, abu na uku tsagaita wuta. To wannan su ne jigon abin da aka tattauna. Sai dai daga ɓangaren Ukraine ta nemi a cika mata buƙatar ta na janyewar Rasha daga yankuna guda huɗu da ta mamaye na Ukraine, sannan ta amince a tattauna domin kawo ƙarshen yaƙin gaba ɗaya. Wannan ta kawo wannan ne a ƙarƙashin buɗe ƙofar ainihin wato tattaunawa domin kawo ƙarshen wannan yaƙi, a samu sassauta wuta tsakanin ƙasashen guda biyu. Sai dai daga ɓangaren Rasha, ƙasar Rasha ta yi facakali da wannan nema na Ukraine, ta ce wannan rainin hankali ne, abu ne da ba zai yi ba sam a ce ta janye daga waɗancan yankuna waɗanda ta mamaye. Daga gefe ɗaya kuma ƙasar Rasha ɗin ta fusata sosai da ƙasar Birtaniya, inda ta yi mata hukunci mai tsauri na haramta wasu daga cikin 'yan siyasar ƙasar da wasu daga cikin 'yan jaridun ƙasar Birtaniya shiga cikin ƙasar Rasha. Domin a cewar Rasha, Birtaniya ta wuce gona da iri wajen taimakawa Ukraine da makamai, musamman bayan da ta samu labarin cewa Birtaniya ɗin tana ƙoƙarin ba da wasu manya-manyan tankunan yaƙi da makamai ga ƙasar Ukraine domin a yaƙi ƙasar Rasha. Kuma Rasha bata gushe ba tana haƙe da ainihin wato Birtaniya game da takunkumin da aka sawa ainihin wato ƙasar Rasha, takunkuman da ƙasashen Turai suka sawa Rasha, wanda Birtaniya ɗin tana da hannu tsumu-tsumu a ciki, kuma a iya cewa bayan Amurka ita ce akan gaba. Hakan ce ta sa Rasha ta haramta waɗannan 'yan siyasa da waɗannan 'yan jaridu da wasu daga cikin ma'aikata kimanin mutum 36 shiga cikin ƙasar Rasha. Wannan shine halin da ake ciki game da wannan yaƙi. To game da batun birnin Soledar, duk da Rasha ta yi ikirari, Ukraine ta kore, kamar yadda muka ambata, abin da aka gani na bidiyoyi sojojin Rasha suna kewaye da wannan birni, wasu sojojin ƙasa, wasu sojojin sama, yana nema ya kore abin da ita Ukraine take ikirari na musanta abin da Rasha take da'awa. Ko da kuwa za a samu sojin Ukraine a ciki, kamar da muka bayyana, yan kaɗan ne. Da haka ikon birnin Soledar ya koma hannun Rasha, kuma ba wannan ba ne kaɗai birnin da Rasha ta ainihin wato mamaye. To ƴan uwa, wannan shine halin da ake ciki game da yaƙin Rasha da Ukraine. Sai dai daga baya bayan nan ƙasar Rasha ta fitar da wata sanarwa cewa ta gama karɓe birnin Soledar gaba ɗaya, bayan ƙasar Ukraine ta ikirarin cewa ƙarya ne bata ƙwace birnin ba. To yanzu ikirarin da Rasha ta yi na cewa ta ƙwace birnin Soledar gaba ki ɗaya, shin Ukraine za ta fito ta ƙara ƙaryatawa, ta kawo hujjoji, ko kuwa za ta shiru? Bayan ta shiru din za ta sallama, ko kuwa za ta ƙoƙarin ƙwato birnin? Kenan zuwa yanzu Rasha tana mallake da birane akalla bayan waɗanda ta mamaye guda huɗu a baya, ta ƙara mamayewa a wannan karan birane guda biyu, birnin Soledar, Bakhmut da kuma wani birni guda ɗaya da sunansa ya kwanta maka, kaga sun kai kusan kimanin guda uku kenan. Kullum yaƙin Rasha da Ukraine, tafiyar da ake, Rasha ita take ci gaba a cikin yaƙin. Ko da a ce an samu hare-hare tsakanin ɓangarorin guda biyu, An ji an kashe wa Rasha dakaranta, to za mu ga cewa kullum tana ƙara baza ikonta a cikin Ukraine, tana ƙara ƙarfi a ciki. Sai dai kuma shirin da ƙasashen Turai ke yi, ƙungiyar NATO da Amurka da sauran ƙasashe, ba shakka za su yi tasiri a cikin wannan yaƙin matuƙar aka ci gaba da tafiya haka. Allahumma illa sai dai ko a dakatar da yaƙin ta hanyar sulhu ko kuma yaƙin ya kaure ƙarshe ya zama yaƙin duniya na uku. Allah ya kyauta.